Allah ce, kuma Allah ya haramta mana yin wannan al'amari. Duk wanda ya yi, wallahi irin waɗannan mutanen fasikai za ku ga ba sa gaba ba sa baya, kuma ba sa gamawa da duniya lafiya. Tun daga duniya Allah yake fara yin hisabi a kansu, kuma Allah yake nuna musu.
Gaskiya ne.
Kuma ku sani, duk wanda ya ɓata ɗan wani ko ya ɓata ƴar wani, to shi ma Allah zai ɓata nasa. Don haka da Allah a ringa kiyayewa kuma a ringa riƙe amana.
Amana gaskiya ne.
Ya gaskiya eh.
A ji tsoron Allah. Wannan abin ya yi muni.
Haka ne.
Shi yasa kika ga duk wannan wahalar da ake ciki a rayuwa, wallahi akwai mafi yawan wa'annan abubuwan a ciki. Za a zo ana ta kuka ana ai mun rasa shugabanni, mun yi me, ana ta cikin wahala irin wa'annan abubuwan.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To za ki ga wallahi laifinmu ne.
Sosai sosai.
An zauna ana ta abubuwa na zalunci, yauwa, wannan an ba hanya Allah gabaki ɗaya.
Komai ba a bi da shi na bisa turbar gaskiya ba da amana. Eh, haka ne.
Zinan nan wa'insu sun ɗauke ta yanzu a lokacin nan da ake ciki, sun mai da ita kamar ba wani abu ba ne ma na daban.
Eh, wasu ma ado suke da ita.
Ado suke gani, ba wani abu ba ne.
Gaskiya, gaskiya.
To kamar yadda kika faɗa, duk wanda ya ɓata ɗan wani, wallahi shi ma sai an lalata nasa.
Haka ne.
Ke in ma macence kuma kika je kika fita kika yi, wallahi ke ma sai kin gani a ciki. Lokacin da mutum yake so ya girma ya nutsu ya samu zuri'a ta gari, sai kiga kuma wancan abin da mutum ya ma manta da shi, sai Allah ya zo ya jarabce shi da samun lalacewar zuri'a. Dan Allah dan Annabi mu ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalolinmu, mu ji tsoron Allah.
Gaskiya. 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 Kuma yawanci rashin tarbiyyar yaran nan da za a ce yara suke, kamar labarin yarinyar da muka bayar, da fanɗarewar 'ya'ya da kangarar yara, ki ga yara sun tafi suna shaye-shaye da sauransu da abu. Wasu da yawa yaran man aka tuhume su za a ga taya aka same su ne. Wasu kuma za a ga iyayen su wace irin rayuwa suke yi, ko da 'ya'yan halak ne 'ya'yan.
Gaskiya ne. Yara sun ɓata na wasu ne.
Eh, wace irin rayuwa suke yi.
Gaskiya ne.
Idan iyaye ba sa rayuwa bisa tafarkin da Allah ya ɗora, bisa tafarkin da Allah ya ce a yi, ba sa bin abin da ya kamata, suna kauce hanya akan abubuwa da yawa, to ta ko ina Allah zai iya jarabtar su. Zai iya jarabtar su da 'ya'ya fanɗararru, zai iya jarabtar su da abubuwa kala-kala.
Gaskiya ne. Sosai.
In ɗa ne namiji ya kasance yana shaye-shaye, kana son ɗanka ya karatu, ya zo ya ƙi karatu.
Ya ƙi.
Yarinya mace ta zo ta je tana yawace-yawace, saboda kai ma baka tsaye da Allah a zuciyarka ba, baka tsoron Allah, ka je kana zaluntar na wasu, kuma sannan ga ta gidanka ka zo kana wulaƙanta ta, kana mai da ita ba a bakin komai ba.
Ki ji. Gaskiya ka zalunci na wasu. Gaskiya ne.
Yawwa, ke kuma ke ma idan kina hakan Allah ya jarabce ki da wasu abubuwa, wataƙila da abin da kike yi, ko kuma ki ringa cewa mijinki yana wulaƙanta ki, bai damu da ke ba, baya son ki, wataƙila ke kina can kina cin amana wannan abin, shi kuma kaman ya sani shine zai sa shi ma ya ji ya fita daga ranki, kin fita daga ransa.
Gaskiya ne. Sosai.
Muhimmanci da abin da ya kamata ya miki na kulawa ya zo a ce kuma kwata-kwata ya daina miki, ki kasance ba kya gabansa.
Ƙwarai, ba tausayawa ba girmama. Gaskiya ne.
Don haka dole sai an haɗu an gyara gaba ɗaya.
Gaskiya.
Kafin mu ɗora, kukan kurciya jawabi ne. Wata mata ta tambayi wani malami ta ce masa, "Malam, dan Allah ina so ka bani maganin da zan sha don mijina ya so ni fiye da kishiyoyina, in mallake shi gaba ɗaya." Sai malamin ya ce mata, "Ya ke kanwata, ki tafi dajin nan na tsoron Allah ki samo sassaƙen bishiyar ladabi." To kin ji wata hikima. Ki samo sassaƙen bishiyar ladabi da furen bishiyar biyayya, ki haɗa da saiwar bishiyar tsafta da ganyen tarairaya da turaren nan mai suna daɗin kalamai. Ki haɗa su cikin turmin dakan nan mai suna riƙon addini. Ki zuba garin itacen gamsarwa a mu'amala auratayya, sannan ki juye su a cikin mazubin gaskiya da riƙon amana. Idan kika sha wannan haɗin, to kin mallake shi har abada. Ko da kun kai ko huɗu a wajensa, sai ya fi son ki fiye da kowa. To wannan wani azancin magana ne aka yi ga gare ki uwar gida.
Gaskiya ne.
Wannan abubuwan idan kika tattara, kika tarairaya su, kika harhaɗa su, kika tattara su guri ɗaya, kin ga dai dukkan akan maganar da muke yi ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, an ce gashi, an ce ladabi da biyayya, kuma an ce riƙon amana. Kin ga kamar riƙon amana da muka yi magana kenan.
Uwa uba tsoron Allah.
Ko ka saba Ubangiji kuma kin ga ai ka ci amanar mijinka idan ka je kana yin wasu abubuwan da ba su dace ba.
Sosai sosai. Sosai.
Kuma yin magana akan ƙazanta, an ce tsafta da ladabi da biyayya.
Gaskiya.
Kuma sannan tabbas wannan tarairayar da ake so miji ki tarairaye shi kaman kwan da aka ce ki kula da shi, ki kula da damuwarsa. Ba ruwanki da ke yana kula da taki baya kula da taki, ke da ki sauke nauyin da Allah ya dora miki.
Gaskiya.
Ko yaushe wani me yake faruwa, me yake damun ka, ya ake ciki, menene matsala da sauransu. Ina ganin abin da ya kamata a ce an yi kenan. Allah ka ba mu dacewa, Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Amin.
Sai ki gaya mana lambobin da za a tura saƙo, idan kika faɗa sai su turo saƙon.
To, ga masu
Kuma kafin lokacin da za a ki faɗi lambobin, muna dai gaya muku cewar idan Allah ya kai mu gobe shine miki za mu yi taron mu na daga ƙarƙashin cibiyata ta Anti-Baby Human Counseling and Consultation Center, taron wayar da kan mata Taken taron shine zo ki san kanki yar uwa, kuma sannan a ciki za a yi yaƙi da ciwon sanyi, za a faɗi magungunan sanyi, za a ba da su a rubuce, kuma bayan an ba da su a rubuce za a faɗi shi kansa me ke haifar da ciwon sanyin, yadda za a yi a magance, da duk dai za a yi bayanin maganin sanyin sosai da ciwukan sanyin da abin da ke haifar da shi. Za a yi magana akan haƙuri da juriya a gidan aure, za a yi magana akan ado da kwalliya, me ado me kwalliya, ya mace za ta yi ado, ya za ta yi kwalliya. Sannan kuma za a zo a yi magana akan ita kanta tarairayar da kulawa a mai gidan. Za a yi tarairaya, yadda za ki kula da mijinki a turaka, da yadda za ki kula da mijinki da tarairaya a zamantakewar ma. Duk wannan idan mace ta zo ta samu wannan garaɓasar, kuma bayan za a bata duk abin da aka yin a rubuce, wato hand out kenan, domin ya zame mata. Idan aka ba da hand out din na matashiya, duk sanda wani abu ya shiga ko ya cire mata duhu, idan ta ɗauko idan takardun hand out din ta duba za ta gani.
Za ta gani.
Idan wani ɗan haɗin maganin sanyi take so, za ta samu a cikin hand out ɗin nan. Kuma sannan uwa uba, a lokacin za mu kai kayayyakin mu wanda na za mu kai kayayyakin cibiyar mu kamar su maganin sanyin haka da na su gyaran mama da kuma sauran magunguna haka na mata masu inganci, wanda mace in ta amfani da shi za ta zama sarauniyar mata. Kuma za a rage kashi 20 cikin 100 na wannan kayayyakin namu, ba kamar yadda ake sai da su kafin ranar ba. Su wannan kawai za a yi ragi ne saboda wannan ranar, saboda ranar bonanza ce. Da fatan za ku zo masu sha'awa, wanda kuma suke so za su halarci wannan taron. Na san duk wacce ta halarta za ta yi farin ciki da shi. Allah ka sa za mu gani da rai da lafiya. Sai ki gaya mana lambobin da za a turo saƙon.
Amin. Ga masu turo saƙo a rubuce ko kuma masu son su yi magana da malama, za su kira 08028586967. Ga masu son turo saƙo a rubuce ko kuma ga masu son yin magana da malama kai tsaye, su ne za su yi amfani da wannan namba 08028586967.
Haka ne. To kafin a ɗora bari mu ɗan huta, mu ɗan je mu ɗan sha ruwa sai mu dawo.
Anti Baby ta zo ta mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ina mata masu son amsa sunansu, ina mata masu matsalolin sanyi, ina mata masu son inganta zamantakewa aure. Maza, ga wata dama ta samu, domin kotu na Hajiya Ummu Suleiman 'yan awaki Anti Baby ta ji kukanku a ƙarƙashin shahararriyar cibiyarta mai suna Anti Baby Women Counseling and Consultation Center, inda ta shirya muku wata gagarumar bita mai taken "Zo ki san kanki yar uwa", wadda za a yi a ranar Alhamis 18 ga watan Afrilun da muke ciki na shekarar 2019 da misalin ƙarfe 11 na safe a ɗakin taro na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata. Waɗanda suka yi rajistar za su ci moriyar waɗannan abubuwa kamar haka: akwai handout mai ɗauke da muhimman sirrukan mata, akwai ragin kaso 20 cikin 100 na kayayyakin da za a siyar, da kuma sanin dabarun zamowa ɗaya tamkar da dubu kuma tauraruwar mata a wajen mai gida. Babu shakka fa idan kun shirya to mu ma mun shirya, domin kuwa Hausawa na cewa arha kayan bako. Duk wannan garaɓasa da aka lissafa, ku sani cewar za a sai da fam ɗin rajistar ne akan ₦1,000 kacal. Maza ku hanzarta neman naku a wuraren da ake siyarwa kamar haka: gidan rediyo Aminci, ko Sad Store, ko Murtala Suya, ko Yahuza Suya, ko Dan Aljanna Store, ko kantinan Garba Karfe Investment, ko wajen masu sayar da littattafan Hausa na bakin asibitin Murtala, ko kuma Hamdala Bookshop da ke kasuwar Sabon Gari. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar waɗannan lambobin waya kamar haka: 08098586967 ko kuma 08028586967. Kar ku sake a bar ku a baya.
Shirin sirrin mata riba ce a gare ki, je gyara tsarukanki za ki kyauta ladabinki.
To masha Allah, yanzu za mu ɗora. Ina ganin mu fara karanto tambayoyi saboda na ga kamar tambayoyin da yawa ana ɗaukan su da ɗan yawa.
Karatan. Wannan ta ce, "Salam malama, don Allah ki bani shawara, ni budurwa ce, shekara ta 15. Na faɗa wa iyayena aure nake so, amma sun ƙi yadda, wai saurayi na talaka ne, kuma yana da sana'a da gidan kansa, kuma ina son sa yana so na. Dan Allah malama ki yi musu nasiha. Duk saurayin da ya zo wajena sai mahaifina ya kore shi, ni kuma ina tsoron saɓa wa Allah. Don Allah yanzu me ya kamata na yi don kaucewa faɗawa halaka?"
Gaskiya wayannan iyayen ba su kyauta ba, kuma tunda ta nuna tana son aure da dai shekarunta sun nuna da karanci, amma kuma lokacin da ya kamata ta yi auren bata, daga shekara 13 ma za a iya aurar da yarinya idan dai har ta nuna muradin tana son auren.
Ƙaranci ba?
Ina ganin ya kamata a ce iyayenta sun aurar da ita. Idan ma karatu take buƙata yi, idan ta nemi sai su yarjejeniya da shi saurayin. Ya kin an ce kin sun ta ce yana da sana'a kuma yana da gidan kansa, to me ake nema? Idan za ku ba da yarku, idan kuka bincike kuka ga mai halin kirki ne kuma ba shi da wani aibu kuma ga abin da zai iya jirke ta ya ci da ita, ina ganin ba aibu ba ne. Don haka ina kira ga wannan iyaye da su yi haƙuri su aurar da yarinya nan ga wanda take so, in dai ba wani aibu ne da shi ba. Ina ganin shine zai fi zama muku lafiya. Kar ta ji har gashi tana faɗar cewar tana gudun faɗawa halaka. To kun ga zance ya fara lalacewa, don haka abin da ya kamata ya yi haƙuri dai gaskiya a aurar da ita.
Wannan ta ce salamu alaikum malama, sanyi ne yake damuna har ya hana ni ɗaukan ciki, wanda kafin ya yi ƙarfi na haihu ɗan ya rasu, yanzu shekara ta ɗaya ba ni da ciki. Dan Allah ki taimaka min da magani, Allah ya biya ki da aljanna, amin. Saƙo daga Rabi'atu.
To akwai magunguna da yawa da muke badawa, in ta kama za mu iya bayarwa. Idan kuma ta je gurin wannan semina ɗin tamu da za mu, za ta iya samun maganin sanyi har ma da na haihuwar a gurin.
Wannan ta ce salam malama, ki taimaka min, ina da ciki wata 8, idan mijina ya kusance ni ina jin zafi na kasa zama, ki taimaka min.
To maganin sanyi dai za ta samu.
Wannan ta ce salam antina, don Allah ki taimaka min da maganin ciwon ciki, ina fama da matsanancin ciwon ciki. Ai Allah ya ɗaukaka Aminci Rediyo, amin.
To maganin ciwon ciki shawarar da zan bata, ta je asibiti. Saboda ciwon ciki kala-kala ne. Akwai ciwon ciki, wani ciwon ciki ma an kaje za a ga ko hanjinka ne da matsala, wani lokacin a ga ko hanta, wani lokacin dai za a iya ganin abubuwa da yawa. Saboda haka ta je a yi mata scanning a tabbatar wani irin ciwo ne. Idan sun ga ba komai ba ne, to kuma sai ta neme mu, sai mu ga me ya kamata a yi.
Wannan ta ce salam, Allah ya saka muku da aljanna. Malama, idan sanyi ya zo sai hannuna ya yi sanyi, idan zafi ya zo sai ya yi gumi, ki huta lafiya, daga Maryam.
To ina ganin waiza ne. Idan sanyi ya zo ya sanyi, kin ga dama sanyi ya kamata ya yi. Da lokacin sanyi ne kuma hannun yake ɗaukan zafi, to kin ga da matsala. Kuma in zafi ya zo ya gumi, ina ganin wannan ba ta matsala ba ce.
Wannan ta ce assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Anti, ni budurwa ce, shekara ta 27. Matsala ta anti, duk namijin da ya zo gurina in ya zo su ɗaya ba zai ƙara zuwa ba. Duk ɗokinsa da son ganina da ya zo ba zai ƙara zuwa ba, kuma ba zai kira ni a waya ba. Na fi shekara 4 rabon da na ji an aiko ana sallama da ni. In an ganni za a ce ana sona, amma da an zo ba za a kuma zuwa ba. Ina yawan yin mafarkin namiji yana kusanta ta, duk da addu'ar da nake idan zan kwanta. In na farka sai na ji kamar duk ƙofofin jikina a buɗe suke. Nakan ji kuma raina yana ɓaci. Wallahi anti, ko sha'ani na dangi ban cika zuwa ba, saboda yadda ake yar min da magana masu zafi wai na ƙi na yi aure. Dan Allah, dan Allah anti, ki taimaka min.
To abin nata kaman ya kama da jinnu, amma dai neman mu za ta yi sai mu ga ya za a yi.
Wannan ta ce salam anti baby, ciki na ina jin motsi a ciki, kuma gabana yana yi min ƙaiƙayi. Idan Allah ki taimaka min, gashi ko na samu ciki sai ya lalace. Dan Allah ki taya ni da addu'a, in na samu in ne miki fatan alkhairi.
To sanyi ne, tunda ciki ma yana yawan lalacewa, ga ƙaiƙayin gaba. Akwai abin da yake cushe gaba cikin ƙofar mahaifan mace, yake ba da matsala sanyi, za ki gan shi shine za ki ga yana fitowa curi curin nan. Idan ya yawa baya barin ciki ma ya zauna, sai kiga ana yawan bari. Ina ganin maganin sanyi ya kamata ta nema.
Wannan ta ce salam malama, mijina ne zai yi aure kuma aminiya ta ce. Malama, na kasa daurewa, ki bani shawara, ki huta lafiya.
To na farko, auren da ya halatta dan tana amini yake, amma kuma Hausawa suna wani karin magana da suke cewa ana barin halak ko don kunya. To ya riga ya fara kuma har ya fara nema, magana na san ta ƙarfi. Saboda haka ba abin da zaki, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki bar wa Allah, ki mai da komai ba komai ba. Ki yi ta addu'ar Allah ya tausashe ki, Allah ya kwanta miki da hankali, Allah ya baki nutsuwa, kuma Allah ya baki iko da damar ci gaba da masa biyayya kamar yadda kike masa da. Ki ci gaba da yin haƙuri, kuma idan ta zo ba ruwanki da ita, ki riƙe ta dan Allah. Auren idan ta yi dan Allah, Allah ya haɗa muku kawunan ku ya zauna da ku lafiya. Idan kuma da wata manufa aka yi dan a cusguna miki ko dan a shiga rayuwarki, za ki gani abin da zai je ya zo, abin ma ba zai yi karko ba. Saboda haka Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi, kuma Allah ya baki dangana.
Wannan ta ce salam, a gaskiya mun yi farin cikin jin cewa za ki mana taron wayar da kai Da yaƙi da ciwon sanyi. Insha Allahu za mu halarta domin mu samu garaɓasan maganin sanyin nan naki gangariya. Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya.
To amin, mun gode.
Wannan ta ce, Salam anti baby, dan Allah da gaske ne idan kana tusar gaba buɗewa ka yi? Wallahi kullum hankali na a tashe. Saura wata 2 bikina. Ga wani abu kullum yana fita ta gabana kamar majina ko yaushe.
To yawanci mata wanda suka buɗe suna yin wannan fitar da ƙarar ta gaban su su ringa ƙara, banda wannan buɗewa kuma sanyi yana sakawa. Abinda za ta sha maganin sanyi ta gani, tunda budurwa ce, wata ta sha maganin sanyi za ta daina gaba ɗaya.
Wannan ta ce, salam zuwa ga anti baby, suna na Rahama Usman. Dan Allah anti ki bani maganin samun juna biyu. Wallahi shekara ta 2 da wata 3 ko batan wata ban yi ba. Dan Allah ki taimaka mu.
To Allah ya bata mai albarka, amma ta neme ni ta waya.
Wannan ta ce, assalam malama, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Dan Allah ki taimaka min, idan na kwanta bacci sai in dinga jin ana shafa min gabana, amma ba na ganin mutumin har na ji daɗi. Kuma idan maza sun yi min magana sai su juya bani da saurayi. Malama, abin yana damuna, idan na gaya wa mahaifiyata sai te shiru. Ki taimaka min Allah kai ku ki bani shawara malama, dan Allah, na gode.
Matsalar gashi tana cewa kiran da muke ta iyaye kenan, in ta gaya mahaifiyarta sai ta shiru. To in bata zo ta gaya mahaifiyarta ta kalli matsalar ta ba, kuma ta duba mafita ta nemo mata magani, wa ya kamata ta gaya wa? Gashi da ba dan da mahaifiyarta ta saurare ta mata wani abu, da ba za ta turo mana saƙon nan ba. Iyaye mata ya kamata mu kula, mu kuma ringa kula da damuwar 'ya'yanmu. Abin da muke ta faɗa kenan. Wannan matsalar ta yake kamar ma tunda gashi tana ji ana shafa mata gaba, kamar ta mutanen ɓoye ce, ta jinni ce. Ya kamata ki tashi a nemo wa yarinyar nan magani. Saboda haka ke ma in kin tashi ku neme ni.
Wannan ta ce, amincin Allah ya tabbata ga malama. Don Allah ina tambayan maganin ƙanshin farji. Don Allah malama a taimaka min, na gode.
To almiski ne in za ta ringa matsi.